Mai wannan tambayar yake cewa, "Malam, ya zan ce ba za ka iya yi min wayo ba?" So kafin mu amsa wannan tambayar, kar ku manta kuna tare da BS Jammaji Online English Class. A makaranta da take online wacce take ɗaukan ɗalibai. Duk wanda yake son shiga, muna da tsare-tsare kala-kala. Akwai basic class, ajin farko, ajin tsakiya har zuwa na ƙarshe. In mutum ya kammala sai a bashi certificate mai lamuncewar gwamnati da kuma rajistar CAC. Idan za mu amsa wannan tambayar, za mu yi amfani da kalmar outsmart. Outsmart. It means to gain an advantage over someone using tricks or clever plans. The word outsmart means to gain an advantage over someone using tricks or clever plans. So kalmar outsmart ita ta dace da wannan ma'anar domin tana nufin ma'ana ka yi amfani da wasu hanyoyi domin yaudarar mutum. Okay? Ko kuma ka zo da wasu tsare-tsare ta hanyar amfani da dabara da hikima don ka yaudari wannan mutum. So shi ne dai wayo a Hausa kalma ɗaya. In mun ga dama za mu yi amfani da kalmar outwit. Outwit ita ma tana nufin to gain an advantage over someone using tricks or clever plans. The two words are synonymous. Example in a sentence, he cannot outsmart me. He cannot outsmart me. Ma'ana ba zai iya yi min wayo ba.